Asan News.
Sunana Esan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗar jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. Muna amfani da wannan dama a madadin babban jami'in wannan hukuma nan Kano, Kwamanda Dahiru Yahaya Lawal, mu ma kowa da kowa barka da shigowa sabuwar shekara. Muna addu'a Allah Ubangiji ya sada mu da albarkatun da ke cikinta, ya kare mu daga duk wani sharri, ya sa mu samu nasarar cafke duk wasu manyan dilolin ƙwaya da suka ƙi tuba suke ƙoƙarin gurɓata mana al'umma. A shekarar da ta gabata, babu shakka Allah ya ba mu nasarori, wanda hakan ya samo asali ne sakamakon addu'o'in da al'ummar jihar Kano suke mana, tare da ba mu bayanai na sirri don ganin cewa mun kakkaɓe waɗannan miyagun ƙwayoyi da waɗannan miyagun mutane. Mun samu nasarar cafke mutum 1,389, wanda daga cikinsu guda 43 mata ne. Sannan Allah ya ba mu nasarar ƙwace miyagun ƙwayoyi daban-daban wanda nauyinsu ya kai kilogram 7,773.6. Sun haɗa da miyagun ƙwayoyi daban-daban kama daga tabar wiwi, hodar iblis, maganin tari mai ɗauke da codeine, shafara kaga aljan, a rungumi zaki da dai sauransu. Ba shakka wannan ba ƙaramar nasara ba ce, domin da waɗannan abubuwa sun samu wucewa cikin al'ummarmu, illar da za su haifar ba kaɗan ba ne. Kotu ta samu dama na yanke ma mutum 141 hukunci daga cikin waɗanda muka gurfanar a gabanta, wanda suke da laifuka daban-daban masu alaƙa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Daga ciki akwai mutane huɗu wanda suka samu jimillar shekara 33 a gidan yari. To alhamdulillah, ita kanta wannan izina ce, kuma tana nuna cewar duk ƙarshen mai wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, musamman dillalanta ko kuma masu safararta, to fa ga makomarsu nan. Ba a iya harkar kame kaɗai muka tsaya ko kuma kama dillalai da gurfanar da su ba. Kamar yadda aka sani, akwai ɓangaren lura da gyaran hali, tunatarwa da ilmantarwa. A wannan shekara hukumar mu ta samu nasarar gyara hali ko kuma tarbiyya na mutum 94 wanda Allah ya jarabce su da wannan larura ta ta'ammali ko kuma ta shaye-shaye. Waɗannan mutane a yanzu haka, alhamdulillah, an sallame su, sun koma gidajen iyayensu, sun shiga cikin al'umma, sun dawo mutane tare da ci gaba da mu'amala kamar kowa. A ƙoƙarin haka, ba shakka a wannan yunƙuri ba inda ba taɓa ba, an taɓa ƙwaƙwalansu, an taɓa zuciyoyinsu, an taɓa gangar jikinsu ta hanyar wanke waɗannan wajaje daga waccan mummunar ta'ada. A sannan mutanen da kuma suke karɓar gajeren tunatarwa ko kuma ilmantarwa, wato brief intervention kenan, mun samu nasarar ba ma mutum 1,009 irin wannan faɗakarwa, wanda mutane ne suke buƙatar a tunatar da su, a tuna musu illolin waɗannan abubuwa tare da nusar da su da kuma faɗakar da su. Hukumar mu ta ci gaba da shiga lungu da saƙo da wayar da kan al'umma, kama daga makarantu, masarautu na gargajiya, tashoshin mota, matattara, kasuwanni da duk wani waje da muka ga mutane na haɗuwa. A wannan shekara da ta gabata mun samu nasarar zuwa waje 254 domin faɗakar da al'umma, inda muka samu nasarar ganawa da mutane 86,000 da wani abu, wanda daga cikinsu 41,000 maza ne, 45,000 kuma mata, wanda mafi yawancinsu duk matasa ne. Aikin hukumar bai ƙare ba. A nan jihar Kano mun samu nasarar tantance masu tafiya ƙasashen waje domin tabbatar da kare martabar ƙasa, wanda yawansu su kuma ya kai mutum 598. A mutum 527 kuma sun samu gwaji na duba cewa suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko babu, wanda wasunsu daga masarautun gargajiya ne, wasunsu daga ma'aikatu na gwamnati, wasu dai daga wurare daban-daban. Wannan ana ɗaukar wannan mataki ne saboda tabbatar da ingantaccen shugabanci ko kuma jagoranci a cikin al'umma. Alhamdulillah, wannan nasarori duka, kamar yadda na faɗa a farko, Haɗin kan al'ummar jihar Kano da addu'o'insu shine babban makasudi. Sannan hukumar mu ta kasance mai aiki kafaɗa da kafaɗa da duk sauran hukumomin tsaro da duk wata hukuma da take da ruwa da tsaki a nan jihar Kano don ganin cewa hakan mu ta cimma ruwa. Ba shakka mu ma a ɓangaren mu, kamar yadda muka faɗa, kanmu a haɗe yake gaba ɗaya jami'an tsaron jihar Kano, kuma mun samu nasarar kama mutane masu laifuka wanda laifukan nan ba huruminmu ba ne mu kai su kotu, ko kuma wasu daga cikin hukumomin tsaro sun fi mu ƙwarewa a ɓangaren faɗaɗa bincike akan wannan laifuka. Kamar yadda mu ma in aka kama masu laifukan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ake kawo mana, haka mu ma mun samu nasarar bawa rundunar 'yan sanda mutum takwas, rundunar soja mutum uku, hukumar NAFDAC mun bata mutum uku, hukumar tsaro ta farin kaya ma mun bata mutane, hukumar EFCC ita ma mun bata. Wannan yana ƙara nuna irin haɗin kai da wannan hukuma tamu take da shi da sauran jami'an tsaro gaba ɗaya. Babu shakka, a madadin babban jami'in wannan hukuma, Kwamanda Ɗahiru Yahaya Lawal, muna ƙara gode ma babban jami'in wannan hukuma tamu na ƙasa, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa, wanda da gudunmawarsa ne da goyon bayansa ne ta hanyar ba mu kayayyakin aiki, walwalar ma'aikata da duk wani abu da za mu nema, wannan nasara har ta zo gare mu baki ɗaya. Muna sake amfani da wannan dama mu gode ma gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa goyon baya da haɗin gwiwa da muke ta yi da su don ganin cewa mun kakkaɓe wannan mummunar ta'ada nan jihar Kano. Muna sake gode ma duk wasu hukumomin jami'an tsaro, masarautu na gargajiya, ƙungiyoyi masu zaman kansu, kafafen watsa labarai da duk sauran masu ruwa da tsaki wanda suka ba da gudunmawarsu don ganin wannan nasara ta tabbata. A madadin babban jami'in wannan hukumar dai, muna ƙara gode ma jajirtattu da kuma zaratan jami'anmu na nan jihar Kano wanda suka kasance ba dare ba rana aiki kawai suke yi don ganin cewar an daina ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a nan jihar Kano. Muna fata haɗin kan da aka bamu a shekarar da ta gabata zai ninka a wannan shekara da muka shiga ta 2026.